Cristiano Ronaldo, a wata kewa da yake ji a cikin zuciyarsa, ya bayyana babban birnin ƙasar Sipaniya Madrid a matsayin birnin da ba zai taɓa mantawa da shi ba a rayuwarsa. Ronaldo ya ƙara da cewa an haifi 'ya'yana a ƙasar Sipaniya kuma suna son zama a can a koda yaushe. Musamman babban ɗana Junior. Na yi wasa a can tsawon shekaru da yawa tare da Real Madrid. Na san al'adun ƙasar Sipaniya sosai. Ronaldo dai ya koma birnin Madrid ne daga birnin Manchester a kakar wasan shekarar 2009 zuwa 2010, bayan da ya koma ƙungiyar kuma ya kafa tarihi daban-daban a duniyar ƙwallon ƙafa. Rahotanni da dama sun bayyana cewa Manchester United ta bi sahun Manchester City da Liverpool wajen zawarcin ɗan wasan tsakiya na Chelsea Mateo Kovacic. A cewar jaridar 90 Min ta ba da rahoton cewa tattaunawa kan sabunta kwantiraginsa da Chelsea ta tsaya cak, kuma Kovacic mai shekaru 28 yana da sauran shekara guda ne a yarjejeniyarsa da Chelsea. Ɗan wasan na iya neman ficewa daga ƙungiyar ta Chelsea a wannan kasuwar musayan 'yan wasan ta bazara. Bayan fitowarsa a mota, wani mai rahoto ya tambaye shi, shin za ka iya komawa gasar Premier League a nan gaba? Pedri ya ba da amsar cewa, ina fatan ci gaba da zama a Barcelona tsawon shekaru masu yawa, amma babu abin da za a iya tabbatarwa. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta sake nuna sha'awarta na siyan tsohon ɗan wasan gaba na Leeds United kuma ɗan wasan gaba na Barcelona yanzu Raphinha a kasuwar musayan 'yan wasa mai zuwa, kamar yadda ɗan jarida Simon Phillips ya bayyana. Za a iya tilasta Barcelona ta siyar da Raphinha idan har ta kasa cika ƙa'idojin hukumar La Liga na FFP, kuma Chelsea za ta yanke shawarar siyan ɗan wasan da zarar hakan ya tabbata. A wata mummunar ƙididdiga ga kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Super Eagles ta Najeriya, Jose Peseiro, a wasannin da ya wakilci Najeriya tun bayan naɗa shi a matsayin sabon mai horar da ƙungiyar. Mexico ta doke Najeriya da ci 2-1, Ecuador ta doke Najeriya da ci 1-0, Najeriya ta doke ƙasar Sierra Leone da ci 2-1, inda Najeriya ta doke ƙasar Sao Tome da ci 10-0. Ƙasar Algeria ta doke Najeriya da ci 2-0, inda ƙasar Portugal ita ma ta doke Najeriya da ci 4-0. Inda a wannan makon a wasan neman shiga gasar cin kofin yankin ƙasashen Afirka AFCON, Najeriya ta yi rashin nasara har gida a hannun Guinea Bissau da ci 1-0. Jimilla wasanni bakwai da ya jagoranci Najeriya, Najeriya ta samu nasarar wasanni guda biyu ne kacal, kuma ta yi rashin nasarar wasanni guda biyar. Mafi munin lokaci ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya. A wani labari kuma an bayyana cewa Kylian Mbappe ya yaudari Real Madrid ne kawai, amma ya tabbatarwa da PSG tabbacin cewa zai sabunta kwantiraginsa da ƙungiyar tun a watan Maris ɗin shekarar 2022. Watanni 2 kenan kafin a sanar da cewa ɗan wasan zai ci gaba da zama a ƙungiyar ta Paris, a cewar Daniel Riola, kamar yadda ya shaidawa jaridar RMC Sports. A cewar wani rahoto daga jaridar Football London, sha'awar Arsenal game da ɗaukar ɗan wasa Martin Zubimendi tana ƙaruwa, kuma suna shirin gabatar da tayin ɗaukar ɗan wasan tsakiyar na Real Sociedad a cikin watanni masu zuwa. Ƙungiyar Real Sociedad dai tana son a biya ta fan miliyan 60 akan ɗan wasan ta Martin Zubimendi mai shekaru 24 ɗan ƙasar Sifaniya. A wani jawabi da ya yi, tsohon ɗan wasan baya na Real Madrid Raphael Varane ya bayyana cewa yana son ya kammala aikinsa na ƙwallon ƙafa ko dai a Real Madrid ko Manchester United ko kuma ƙungiyarsa ta Paris Talents. Varane ya ƙara da cewa na tabbata ba zan yi ritaya a wata ƙungiya ba ɗaya daga cikin waɗannan ƙungiyoyin uku ba. Amma yin ritaya a Real Madrid yana da wahala a gare ni. Mafi sauƙi a gare ni a yanzu shine na gama aikina na ƙwallon ƙafa a cikin Manchester United ko kuma ƙungiyar Lens. Wani labari ya bayyana cewa kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Arsenal Mikel Arteta a shirye yake bar aƙalla 'yan wasa bakwai su bar ƙungiya a lokacin kasuwar musayan 'yan wasa ta bazara, kamar yadda jaridar UK Sun ta bayyana. Ɗan wasan gaba na Arsenal Nicolas Pepe ne zai jagoranci jerin gwanon 'yan wasan da za su iya barin ƙungiyar. Sauran sun haɗa da Albert Sambi Lokonga, Ainsley Maitland-Niles da Cedric Soares. Waɗannan dukansu suna taka leda ne a ƙungiyoyin Premier a matsayin aro. A wajen Ingila kuwa akwai Nuno Tavares, yana aro ne a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Marseille, yayin da Alex Ronaldson yana ƙungiyar Alanyaspor.
Da kuma Pablo Mari, wanda yake taka leda a ƙungiyar Italiya tare da Monza. Wani rahoto ya bayyana cewa tsohon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Bayern Munich, Julian Nagelsmann, a shirye yake tattauna da mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Tottenham yayin da suke neman sabon koci, a lokacin da ake ganin rashin tabbas game da makomar kocin ƙungiyar Antonio Conte, kamar yadda jaridar Sky Sports ta bayyana. A wani labari da ya bayar, tsohon alkalin wasan gasar Premier League Mark Clattenburg ya ba da wani labari akan wani abu da ya faru tsakaninsa da tsohon ɗan wasan tsakiya na Chelsea, John Obi Mikel, inda ya bayyana cewa John Obi Mikel ya taɓa yi min kururuwa a ɗakin alƙalan wasa a filin wasa na Stamford Bridge. Clattenburg ya bayyana cewa Obi ya yi min kururuwar cewa zai karya min ƙafafuna, kuma a lokacin kocin Chelsea Roberto Di Matteo da Eddie Norton ne suka riƙe ni da mun dambatu da shi. Tsohon alƙalin wasa ya bayyana cewa wannan yana ɗaya daga cikin abin mamaki da ba zan taɓa mantawa da shi ba aiki na alƙalancin wasan ƙwallon ƙafa. A nan kuma, a cewar jaridar Sky Sport Italy, ana sa ran Denis Zakaria zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus a lokacin bazara. Da alama mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ba sa son su siyi ɗan wasan a matsayin ɗan wasa na dindindin. Duk da haka, ana ganin Juventus za ta nemo sabon kulob ga ɗan wasan na Switzerland. Ana ganin ɗan wasan ba shi da makoma a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ɗin a kakar wasa mai zuwa. Wani labari ya bayyana cewa Luis Diaz na gab da dawowa atisaye cikin tawagar ƙungiyar Liverpool bayan ya yi jinyar rauni a gwiwarsa tun a watan Oktoba da yake fama da jinyar. Amma ƙungiyar na fatan dawo da shi cikin atisaye a mako mai zuwa gabanin tafiyarsu Manchester. Ana ƙila wakala ko zai iya buga wasa da Manchester City. Wannan tambaya ce wadda amsar ta za ta kasance ne daga likitocin sashin kiwon lafiya na ƙungiyar kafin su tantance yanayinsa a mako mai zuwa, kamar yadda jaridar Liverpool Echo ta bayyana. A nan kuma, bayan ya kammala ɗaukar horo, wani mai rahoto ya tambaye shi, shin za ka sake buga wasa tare da Cristiano Ronaldo ne? Luka Modric ya ce, ban san abin da zan ce ba, mutane da yawa suna tambaya ta game da haka. Ina ganin na gaji da ba da amsa iri ɗaya. Amma ina ƙara tabbatar muku da cewa ina son in ci gaba da zama a Real Madrid ne kawai. Lallai fa nesa ta zo kusa, domin kuwa kamfanin Concept Tech Data and Airtime ya kawo muku hanya mafi sauƙi da za ku iya biya wayoyin hannunku tare da kwamfutocinku bukatunsu na samar musu da ingantacciyar data ko katin kira mai rahusa kuma cikin sauƙi. Da fari za ku fara sauke application ɗin CT Data a wayoyinku daga Play Store, sannan sai ku yi wa kanku rajista da application ɗin. A cikin application ɗin CT Data za ku iya siyan data ko kuma katin kira tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma biyan kuɗin katikanku na DSTV, StarTime har ma da GoTV. Haka zalika za ku iya samun datar kamfanin MTN 1 gig akan naira 220 ko kuma ta kamfanin Airtel da kuma Glo har ma da 9 Mobile a CT Data application. Za ku iya bin kamfanin Concept Tech Data and Airtime a www.ctdata.com.ng. Bugu da ƙari, za ku iya bin CT Data a shafinsu na Facebook mai suna CT Data Real Concept, ko kuma ku kira su a lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma 09137242929 ko kuma a 08080465149. Sayan nagari mai da kuɗi gida.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, mai cibiyar Shaban, wanda muka kware wajen ba da maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ya yi ko shekara nawa a jikinka, muna ba da maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2. Sannan kuma ba mu saya a nan ba, muna ba da magani akan matsalar ciwon koda, hepatitis A, B, C, ciwon kansa ko kuma irin farfadiya, mafarkai, duk muna ba da maganinsa. Ina iyayena mata da maza masu fama da matsalar sanyi infection, musamman ɓangaren maza, kamar irin kankancewar mazakuta, Rashin ƙarfi, saurin inzali, ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyi. Duk waɗannan yana haifar da matsaloli kamar rashin haihuwa, ciwon baya, yawan mantuwa, yawan kasala. Waɗannan abubuwa cutar istimna'i yake haifar da su. Kuma muna ba da magani akan matsalar iskokai, wato kamar irin farfadiya ko kuma mafarkai, ko kuma matan da iska ya hana su haihuwa, ko kuma mace ta kasa samun miji ta fannin iska, duk muna ba da maganinsa, kuma in Allah yadda ana dacewa. Cibiyarmu ta Sha'aban cibiya ce ɗaya tilo wanda ita ce Sha'aban Islamic Medicine, kuma muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Cibiyar Sha'aban babban ofishinta yana nan a nan jihar Maiduguri a Mafoni, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, opposite Kanem Hospital, a saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano kan titin Zoo Road kusa da Shoprite SKY Plaza, daidai Dangi Flyover. Duk mai bukatan ya yi magana da cibiyar Sha'aban kai tsaye zai iya tuntuɓar mu a nambobinmu kamar haka, ko kuma nambobinmu na WhatsApp. Duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a koda yaushe. Mun gode.